Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Babbar kotun jihar Kano ta tsayar da ranar da za ta yanke hukunci kan karar da gwamnatin Kano ta shigar da Sarki Aminu Ado Bayero. Ƙungiyar dillalan man fetur ta koka akan yadda har yanzu aka rufe shafin siyo man fetur na kamfanin NNPC. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu raguwar shigo da man fetur a Najeriya, a daidai lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Burtaniya domin yin hutun makonni 2. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis, 3 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Dije Abdu Aboki ta sanya wato ranar 10 ga watan Oktoba domin yanke hukunci akan karar da gwamnatin Kano ta shigar da Sarki Aminu Ado Bayero. Gwamnatin Kano ce ta shigar da karar bisa yunkurin sarkin na yin aikin gyaran karamar fada da ke Nasarawa. Kotun ta tsayar da ranar domin yin hukunci akan karar da aka shigar. Karar dai na neman kotun ta hana sarkin gyara ko rushewa ko sauya fasalin fadar. An dai fara dambarwar masarautar Kano ne tun bayan da majalisar dokoki ta jihar Kano ta rushe masarautu biyar tare da dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Dalili kenan da ya sa Sarki Aminu Ado Bayero ya koma karamar fada da ke gidan sarki na Nasarawa tare da ci gaba da sarauta. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi amfani da sojan haya domin murƙushe mayaƙan Boko Haram. Ndume ya ce amfani da sojan hayar zai sauƙaƙa hanyar murƙushe mayaƙan cikin sauri, duk da cewar ya yaba wa jami'an soja da 'yan sa kai da ke aikin daƙile su, amma ya ce ba za su iya gudanar da aikin yadda ya kamata ba saboda ba su da isassun kayan aiki. Ndume ya ce idan aka yi amfani da sojin haya, cikin ƙanƙanin lokaci Boko Haram za ta zama tarihi. Wannan dai na zuwa ne bayan da mayaƙan suka kai wani mummunan hari a Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar. A yayin harin ne dai mayaƙan suka yi wa wasu manoma shida yankan rago, yayin da suka yi garkuwa da mutane biyar, ciki har da mata. An dai kai harin ne yayin da manoman ke tsaka da aikin amfanin gona. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Burtaniya domin yin hutun shekara. Tinubu zai yi hutun tsawon makonni 2. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da hadimansa Bayo Onanuga ya fitar yau, wato a jiya. Ya ce shugaban zai yi amfani da lokacin hutun nasa ne domin yin nazarin irin hanyoyin da suka dace don inganta tattalin arzikin ƙasar, sannan zai dawo bayan wa'adin hutun nasa ya cika. Wannan na zuwa ne kwana guda da Najeriya ke cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke kallo da sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira kwayo ko da sako kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate. Dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu raguwar shigo da man fetur Najeriya da lita biliyan 3.5 a shekara guda. Wani rahoto da hukumar ta fitar ranar Talata ta gano cewar a shekarar 2023 an shigo da lita biliyan 20.30, yayin da a shekarar 2022 aka shigo da lita biliyan 23.54, wanda ke nuni da cewar an samu raguwar shigo da shi da kaso 13.77 cikin shekarun. An dai samu ƙarancin shigo da man fetur ɗin ne bayan da gwamnatin tarayya ta fara yunkurin cire man fetur, wato tallafin man fetur, yayin da aka ƙara samun ƙarancin shigo da shi bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewar ba zai ci gaba da biyan tallafin man fetur ba. A halin yanzu kuwa man fetur na a kasuwa ne domin yi wa kansa da kansa a farashi. Dallalan man fetur a Najeriya sun koka kan rufe shafin yanar gizo na wato da ake siyar da man fetur daga kamfanin NNPC. Dallalan sun ce a halin yanzu suna jiran fitowar lita miliyan 90 wanda suke wato suka siya akan kuɗi naira biliyan 79. Sai dai kakakin kamfanin Olufemi Sone ya ce a rufe shafin ne saboda wasu dalilai. A cewar sa, rufe shafin ya zama wajibi saboda daƙile riƙe kuɗin 'yan kasuwar na tsawon lokaci, amma za a sake budewa bayan an kammala rage mutanen da suka sayi man fetur. A nasa ɓangaren, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar dillalan man fetur Chikedu Okandike ya ce ƙungiyar na jira har a sake buɗe shafin, sai dai bai tabbatar da farashin da ake siyan man a halin yanzu ba. An yi jana'izar mutane 16 a sakamakon kifewar wato da suka mutu a sakamakon nutsewar wani kwale-kwale a jihar Neja. Akalla mutane 300 ne wani kwale-kwale ya kife da su cikin wani ruwa a jihar. Lamarin ya faru a ranar Talata a Bajibo da ke karamar hukumar Mokwa a jihar. Mutanen waɗanda mafi yawa mata ne da ƙananan yara sun taso daga yankin Mundi zuwa Bajibo domin halartar maulidi. Wani da ya bayyana lamarin ya faru ya ce matukan jirgin sun yi ƙoƙarin ceto wasu daga cikin waɗanda suka nutse. Ya ce lamarin ya faru da ƙarfe 8:30 na dare. Darakta a hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA reshen jihar, Alhaji Abdullahi Baba Ara, ya tabbatar da faruwar haka. A cewar sa, an ceto kusan mutum 150, sannan suna aikin kafada da kafada da sauran hukumomi da ke da alhaki domin ceto sauran mutanen. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya. Mu na lafiya. Mu na.